أقربهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddari rayuwarmu ta kawo wuni na Juma'a 15 ga watan Zulhijja, hijira shekara 1445, wanda ya dace da 21 ga watan shida shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki yau ma ya sake ni'imta mu da baiwarsa na sake ba mu daman haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara albarka ma wannan gari, Allah ya ƙara masa aminci da kariya, Allah ya albarkaci al'umman garin, ya albarkaci sana'o'in garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allahu yau ma kamar kullum darasinmu zai ci gaba cikin Alƙur'ani mai girma. Makon da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 102 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida. Yau insha Allahu za mu ci gaba kan aya ta 103. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Allah ta'ala muke roƙo ya karɓi ayyukanmu, ya sanya mana su cikin mizanin alhasanat. Allah kuma ya gafarta mana kusakuranmu. Allah ya ba mu ikon gyara ayyukanmu kafin ajalinmu ya zo. Aran ma da mun fata shi faɗin Allah ta'ala ma ja'ala Allahu min bahira. Allah ta'ala ya mana jagora.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma ja'ala Allahu min bahiratin, Allah Maɗaukakin sarki bai sanya wata dabba wai ita bahira ba, wala sa'ibatin ko sa'iba, wala wasilatin ko wasila, wala hamin ko wani wanda ake kiransa ham. Walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib, sai dai waɗanda suka kafurta ne suke ƙirƙiran ƙarya suke jingina wa Allah. Wa aktharuhum la yaqilun, mafi yawansu kuma ba su da hankali. Wa idza qila lahum, idan aka ce da su ta'alau ila ma anzalallah, ku zo zuwa ga abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, wa ila rasul, da abin da manzansa ya karantar, qalu hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, sai su ce a'a, mu abin da muka tarar da iyayenmu akai na addini da tsarin rayuwa da kaza da kaza, mu wannan ya ishe mu. Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun, ko da iyayen nasu ba su da ilimin komai, kuma ko da su din ba shiryayyu ba ne, kenan za su bi su akan wannan badakala. Waɗannan ayoyi cikin su Allah madaukakin sarki ya ba mu labarin wani ɗabi'a ne na mushrikai tare da zargin su akan wannan mummunan hali, wanda ɗabi'a ce ko hali ce, hali ne irin na mutum ya shar'anta wa kansa wani abin da Allah bai shar'anta shi ba. Shi yasa Allah ta'ala ya kore waɗannan ababe. Allah ta'ala ya ce ma ja'ala Allahu min bahira, Allah madaukakin sarki bai sanya wata dabba wa ita bahira ba. Waɗannan kalmomi guda huɗu, da bahira da sa'iba da wasila da ham, duka malaman tafsiri sun yi maganganu a kansu. Da haka in ka wannan tafsiri in ka duba sai ga abin da malamin ya fassara abin da ake, sun yi ittifaki waje guda cewa duka dai ana magana ne akan waɗansu dabbobi da aka canfa su. Ina fata an fahimta. Da haka wannan saɓawan nasu ba saɓawa ne mai illa, domin saɓanin fassara fahimtar aya tsakanin malamai tana zuwa da abubuwa nau'i ne biyu. Akwai abin da ake ce masa ikhtilafu tanawwu, akwai kuma ikhtilafu tabad. To duk inda ya zamo ikhtilafu tanawwu'in ne, to wannan bai cutarwa. Shine ya zamo wannan ya fassara da kaza, wancan ya fassara da kaza, amma kuma duka babu wani wanda yake cin karo da juna ta fuskan manufa na shari'a da sauran nusus, to wannan duka za a yi aiki da su. Amma idan aka samu ikhtilafu tabad, shine ya zamo wannan ya fassara kaza, wancan ya fassara kaza, amma ma'anan suna cin karo da juna ta yadda wannan zai warware wancan, to dole sai an bi diddigi an gano waye nashi yake kan daidai, waye ba daidai ba, ɗayan ai jifa da shi. To wannan saɓanin da malamai suka yi wajen fassara waɗannan kalmomi saɓani ne wanda yake na tanawwu'i, wanda dukkaninsu dai suna isar da saƙon da ayan take ɗauke da shi, cewa waɗansu dabbobi ne da su mushrikai suka canfa su saboda waɗansu dalilai, sai suka haramta wa kansu amfani da su. Imamu Sa'idi, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce hadha dhammun lil mushrikina alladhina shara'u fi ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Wannan zargi ne Allah madaukakin sarki yake ga mushrikai waɗanda suka shar'anta wani abu a cikin addini wanda Allah bai yi izini da shi ba. Kenan ba Allah ne ya ba da wannan daman ayi wannan abin ba, su suka ƙirƙiro da kansu. Wa harramu ma ahallahu Allah, suka haramta abin da Allah ya halatta. Wa ja'alu bi ara'ihim alfasida shay'an min mawashihim muharraman, sai suka sanya wani abu na dabbobinsu suka mai da shi ya zamo haramtacce. Kenan su da kansu ne suka yi wannan, ba Allah madaukakin sarki ba ne ya haramta musu, su suka haramta wannan abin da kansu. Ala hasbi istilahatihim allati arabat ma anzalallah, a bisa istilahin da suke ba wa kowace, da suka dora wa kowanne kafin su haramta ta. Kowace dabba da irin istilahin da suka sa mata daga cikin waɗannan nau'ikan dabbobi guda huɗu kafin suka haramta ta, wanda wannan istilahin nasu ya ci karo da abin da Allah ya saukar. Sai Allah ya ce ma ja'ala Allahu min bahira, Allah ta'ala bai sanya wata dabba bahira ba. Malam shi a nan a fahimtarsa abin da ake nufi da wannan dabban da ake suke kiranta bahira a wancan lokaci, ya ce wa hiya naqatun yashquna udhunaha, ita ce taguwa ce da suke tsaga kunnanta, summa yuharrimuna rukubaha, sannan sai su haramta hawan wannan taguwar, wa yarawnaha muhtarima, su riƙa mata kallon ita taguwa ce wacce take mai daraja, abin girmamawa. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da shi malam fassaran da ya tafi da shi akan mai ma'anar ita wannan dabba da ake kiranta da suna Bahira. Wasu kuma sun tafi akan kalmar dabban da ake kiranta bahira ita ce dabban da ta riƙa aihuwan yan biyu, yan biyu, yan biyu har sai da su jera sau biyar, tana haihuwan biyu kuma duka mata. To su a wajen su wannan ita ce suke kiranta da suna bahira. Kamar yadda shi kuma babban malami a Sheikh Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala a cikin littafinsa na Awdahul Bayan yake cewa abinda ake nufi da ita bahira ita ce taguwar da suka tsaga kunnuwarta saboda ta yi haihuwa har sau biyar ba tare da sanya mata sharaɗin mata ta haifa ko maza ba, kamar yadda waɗansu suka sanya wannan sharaɗi ɗin. To wannan sai zai zama sun haramta cin namanta, sun haramta hawanta, sun kuma haramta shan nonanta gaba ɗayanta, sai a ce wai an barta ne wa gumaka. Sai dabba ta biyu ita ce sa'iba. Allah ya ce wala sa'iba, Allah bai sanya musu wata dabba wa ita sa'iba ba. Malam ya ce wa hiya naqatun aw baqaratun aw shatun idza balagat shay'an. Wannan ita ce taguwa ko raƙuma, ai ko saniya ko akuya ko tinkiya, idan ta kai wani mataki na istilahin da suka ɗora a kai, to shikenan fa sai su bayar da ita, su miƙa ta, sayyabuha fala turkabu, sai su sake ta kawai, ita yanzu ba za a hau kanta ba, za a hauta ba. Sannan kuma wa yarawna fala turkab, ba za a hau ba, wala yuhmalu alaiha, ba za a ɗora mata kaya ba, wala tu'kal, ba za a ci namanta ba. Wa ba'dhum yunzaru shay'an min malihi wa yaj'aluhu sa'iban. Wasu ma sashin su sukan sanya bakance alwashi kenan ma wani ɓangare na dukiyarsu, sai sanya shi a matsayin shi ma sa'ib, abin dabba dukiyar da aka sake shi ba za a yi amfani da wannan dukiyar ba, sai ya zamo ita ma an barta kenan ta zamo na gumaka. Wasu kuma sukan yi alwashi ne cewa idan ya fita tafiya kaza ya dawo lafiya, to dabbansa kaza yanzu ya ba da, ya sallama ta, ta zama na gumaka. Wani kuma yakan yi wannan bakancin ne akan rashin lafiya. Ina fata an fahimta. Sannan na uku ita ce wasila. Ita ce wasila wanda ita ma wani nau'i ne da suka ɗauko suka ɗora na dabba, in ta kai wannan mataki ɗin ita ma sai zai zamo sun haramta ta wa kansu. Sannan kuma sai ham, shine kamar wanda ake ce masa uban garke. Malam ya ce wannan jamalin yuhmiya zaharahu ala rukubi wal hamli, shi kuma ana yuhma zaharahu, suna kare gadan bayansa anin rukubi wal hamli, ba za a haushi ba kuma ba za a ɗora masa kaya ba. Idza wasala ila halatin ma'rufatin bainahum, idan ya kai wani mataki na wani hali da yake sananne a tsakaninsu. Fa kullu hadhihi mimma ja'alaha al-mushrikuna muhtarima bi ghairi dalilin wala burhan. Waɗannan duka suna daga cikin dabbobi waɗanda mushrikai suka sanya su haramtattu, suka ba su matsayi ba tare da wani hujja ko dalili ba. Wa inna ma zalika iftira'un ala Allah, iyaka wannan sun yi shi ne kawai saboda kiran ƙarya su ɗora wa Allah. Wa sadiratun min jahalihim, sannan kuma wannan abin bai zo ba sai saboda jahilcin su ne ya haifar musu da wannan tunani din. Wa adami aqlihim, da kuma rashin hankalinsu, saboda ba su da hankali yasa suke irin wannan miyagun abubuwa. Wanda kamar yadda Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi ya kawo, irin waɗannan dabbobin kuma a ƙarshe fa wani dabarbaru suke yi. Idan aka faɗa ka sai a ce to su masu kula da gumakan, masu kula da allolin, su ne kaɗai ya halatta su iya amfana da waɗannan dabbobi ɗin. Kaga ya zamo damfara kenan. An ce an bar shi wa alloli, ba wanda zai ci, ba wanda zai sha, ba wanda zai sha nonon, ba wanda zai yi kaza. Amma kuma a ƙarshe in aka zaga sai a samu jami'an da suke kula da abin bautan su ne wanda suke amfana da waɗannan dabbobi ko dukiya da ake tara su a irin wannan waje. Wanda kuma ko kissa ka karanta na Salman al-Farisi kafin ya zo ya musulunta, irin matakai da ya riƙa bi na bautar da shi da aka riƙa yi, da wuraren da ya riƙa zuwa don ya bauta wa Allah, Saboda kamar yadda muka yi taɓa bayani a majalisi a nan, shi asalin gidansu ‘yan bautan wuta ne, domin ɗan Farisa ne, yankin ƙasan Iran kenan a yau. Ɗan wannan yankin ne wanda su kuma abin da suka shahara da shi shine bautan wuta. Shi yasa har yanzu addinin Shi'a yana da ala ɗabi'a na ta'ammuli da azabtar da kai da wuta, saboda tushensa ya taso daga Iran ne, su kuma abin da suka gina akai kenan, wannan harka ta bautan wuta. Shi kuma gidansu nan ne ake shugabancin ita wutan da ake rurawa ake bautanta. Babansa shi yake sarautanta, kuma shi Salman shine wanda ake masa tsammanin zai zo ya gaji wannan sarauta. Sai wata rana dalili yasa ya fita daga gida ya je wani waje, shine sai ya je ya ga wasu suna bauta ibada na addinin Kiristanci. Da ya dawo gida sai yake cewa babansa shi fa addinin da ya ga waɗancan a kai ya fi addininsu, domin akwai tsari, akwai kaza, akwai kaza. Saboda addinin Kiristanci suke, duk da sun jirkita wani ɓangare, amma dai ya ga akwai tsari tunda akwai littafi. Wancan ko bauta ake ma wuta. Baban ya sa aka ɗaure shi a mari, aka hana shi fita, har dai wata rana ya lallaɓi mai gadin sa ya sunce shi, yana guduwa sai ya tafi wajen wannan da ya je gan shi yana wannan ibada, ya ce masa kaji kaji abin da na gani, kuma ga abin da ra'ayina, kuma amma ga abin da aka shirya mun a gida. Shine ce to yanzu nan tura ka zuwa ga wani babban malami akan wannan addini namu, in ka je ka masa bayanin ni na turo ka, zai baka mafaka kuma da ka bautawa Allah tare da shi. Shikenan sai ya zama ya bar addinin majusanci ya koma addinin kiristanci. Wannan abin tun ba a aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ina fata an fahimta. Wasu malaman ma suna ganin tun ba a haife shi ba, tunda wasu malaman suna da fahimtar Salman al-Farisi bai zo ya musulunta a Madina ba ma sai da ya kai shekara 200 da wani abu. To kaga lokacin kuma ya zo ya da manzon sallama lokacin da manzon Allah ya hijira ya dawo Madina, kaga lokacin tun ba a haife shi ba ma kenan. Wanda suka ba shi shekaru kaɗan, ina jin su ne suka ba shi shekara 130 kafin ya zo ya musulunta. So lokacin addinin Kiristanci shine addini saukakke na Allah. To da ya je zauna a wajen shugaban wannan addinin, kamar ka ce me rabaran da a ce masa yanzu ko me ko fada, ya je zauna tare da shi. To a nan ne ya fahimci irin wannan damfara da ake yi a addinin na 'yan bid'a da masu addinin ƙarya. Sai ya zama mabiyan wannan addini suna tara dukiya, shi kuma shugaban shine mai masaukinsa, a gidan shi ya ajiye shi yana masa hidima. Ya tona rami a ƙasa, sai a tara dukiya, tara dukiya, aka tara dukiya ya tona rami sai ya bushe. Tunda yanzu shine mai masa hidima, shi kuma shi ake sa ya tona rami ya rufe wannan dukiyar da ake tarawa. Sai su tara kuɗi, su tara kuɗi da suna an tara kuɗi an kawo sadaukarwa wa Allah da kaza da kaza, shi kuma sai ya kwashe, ashe yana ta tarawa kansa ne. Shine wata rana dai abin ya gagara kawai sai ya fasa taya, saboda ya rayu da sun kai guda nawa wanda irin ɗabi'an su kenan. Shine ya je ya fasa taya. Mahallin shahid dai shine irin waɗannan abubuwa da ake haramta su wa mutane akan waɗansu addinai da ƙungiyoyi na bid'a. To waɗanda suke jagorantar cewa abun bai halatta wane ya taɓa wane ya taɓa ba, suna yin haka ne don su halatta wa kansu. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya shirya da mu. Mala ya ce wa lihadha qala, saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib, sai dai su kafirai waɗanda suka kafirta suna kirkiran ƙarya ne su ɗora wa Allah. Wa aktharuhum la ya'qilun, mafi yawan su kuma ba su da hankali. Fala naqalun fiha wala aqlun, babu wani nassi da aka nakalto akan haramta waɗannan abubuwan, kamar yadda babu kuma wani hankalin da haramtawan ya dace da shi. Abin a hankalce bai yi ba, kamar yadda kuma a nassi ma abin bai yi ba. Nassi dai babu shi, hankali kuma ya za a yi a ce dabba da mutane suka wahala Allah ya halatta musu su amfana da wannan abin, a zo a haramta musu a ce a ƙyale shi. Don aka ƙyale shi shikenan ya tafi jeji ya mutu shi kadai. Ai kaga abin bai dace da hankali ba. Ba yadda za a yi Allah madaukakin sarki ya azabtar da mutane da irin wannan, domin ya zama azabtarwa. Ka sha wahala na kiwon dabba ta girma, kuma yanzu a ce ba wanda zai ci sai dai a sake ta kenan, in ya so dabbobi su ci a jeji. Ai kaga abin bai dace da hankali ba. Shi yasa malam ya ce abin bai dace da babu wani hujja a kansa na nassi, kamar yadda babu wani dalili a kansa na hankali. Wa ma hadha faqad a'jabu bi ara'ihim. Malam ya ce amma tare da haka su sun zo suna jiji da kai, suna tinƙaho da irin waɗannan ra'ayoyin nasu, allati buniyat ala al-jahalati wa zulmi, wanda ta ginu ko aka gina ta Akan jahilci da zalunci. Jahilci ne domin an ƙirƙiri ƙarya an ɗora wa Allah, sannan kuma an yi zalunci domin an haramta wa mutane abin da yake hakkinsu ne. Ana wayo da dabarbaru, ana cin dukiyar mutane ba bisa haƙƙi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sifan irin waɗannan mutane, idan aka kiraye su zuwa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, wai za ƙila lahum, idan aka ce da su ta'alau ila ma anzalallah, ku taho zuwa ga abin da Allah ya saukar na alƙur'ani, wa ila rasul, da abin da ke cikin abin da manzon sallama yayi karantar, yayi bayani na manufofin shari'a, a arabu, sai su bujire, falam yaqbilu, ba za su karɓa ba, wa qalu, bal ma sai su riƙa cewa hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana, mu abin da muka tarar da iyayenmu akai na addini da al'ada da ɗabi'a, mu wannan ya ishe mu kawai. Min addini, na addini, walau kana ghairi sadid, ko da ba daidai ba ne, wala dinin yunja min azabillah, ko da ko bai zama addinin da zai tsiratar da mutane daga azabar Allah ba, sai su ce su a nan suka tsaya, ba kuma da su fasa ba. Malam ya ce walau kana fi abaihim kifayatan wa ma'rifatan wa diraya lahana al'amr, inda a ce iyayen nasu tare da su akwai wani abu na wadatarwa, akwai ilimi na sani, akwai ilimi na tattaunawa, to da abin ya zama mai sauƙi. Walakin sai dai inda abin ya fi muni fa shine aba'uhum la yaqiluna shay'a, iyayen nasu ba su da hankalin, ba sa iya hankaltan komai. A to mutumin da zai ɗebi laka ya suranta wani abu kuma ya kama bautansa, ta ina ya gama hankali? Mutumin da zai ɗauki dabino ya kirɓa ya suranta mutum ko wata dabba ya zama abin bautansa, ta ina ya ga hankali? Mutumin da zai sassaka itace ya koma bautan itacen, ina hankali tare da shi? Babu wani hankali. Da haka malam ya ce abin takaicin shine iyayen nasu nan fa ba su da hankali ko kankani. Ai Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da yake wa mahaifinsa wa'azi da mutanensa, ce musu yayi mai lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Yanzu baba, don me zaka bauta wa abin da baya ji? Duk kiran da zaka yi masa bai san me kake yi ba, baya gani, duk halin da zaka shiga bai ma san kana ta ina ba ne, kuma wala yughni anka shay'a, ba zai iya wadatar maka da komai ba. Me ya amfanin bautansa? Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum. Kuma fitinan ma shine wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum. Allah ya ce duk wanda kuke kira wanda ba Allah ba, in kun kira su ma ba za su ji ku ba, domin wasu itatuwa ne, wasu laka ne, wasu mutattu ne suna kwance a kabarinsu. Da haka duk kiran da kuke, kuna kiran banza, kuna ɓata wa kanku lokaci. To in ma mutum ya yi tunanin wani wanda yake kira rayayye ne, ko aljani ne, ko mala'ika yake bauta, ko wani shehi yake bauta, to in kana tunanin shi ai yana da rai ka kira shi, walau sami'u kenan, to masa jagulakum, ba sai su amsa muku ba. Kana nan wani abu ya taso ka kira shi, shi yana can, ya san ma kana yi, ta ina ya ji muryanka? Da haka in ka kira din ma ba zai iya amsa maka ba, balle ya biya maka buƙata. Sannan kuma in an tashi kiyama, yakfuruna bi shirkikum, da su kafirce wata shirkan da kuka yi musu. Allah ya ce waɗannan irin ababe fa wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda zai baka labari filla filla nan al'amura ka fahimce su kamar Allah Maɗaukakin sarki masani. Duk wanda zai faɗa maka zai baka kawai wanda zai iya yi ne, amma wanda zai baka labari na al'amura haƙiƙanin su to shine Allah. Duk wanda ba shi ba, sai dai in ya ɗauko na Allah ne ya faɗa maka, to sai ka fahimta. Amma na Allah shine bayani wanda yake filla filla, dalla dalla, kuma bayani wanda yake na gaskiya. Da haka waɗannan mutane mafi munin al'amari shine iyayen nasu ma jahilai ne fituk, ba su da hankali. Ay laysa indahum min al-ma'qul shay'un, ba su da wani abu tare da su na abin da ake iya hankalta. Wala min al-ilmi wal hadi shay, kamar yadda ba su da wani abu na ilimi ko shiriya ko mai kankantansa. Fatabban liman qallada man la ilma indahu sahih. Malam ya ce cir da mutumin da yake taƙalidanci kenan, yake bin wani wanda bai da wani ingantaccen ilimi tare da shi, yana tafiya ne shi ma a ɗibge a kife, Sannan kuma wani ya zo ya zama shi yana bin sa. A cewa mutum gashi da ido amma ko makaho ne yake masa jagora, ai kai ka san hauka ta ƙare a nan. To shine fa misalin mutumin da yake bin jahili, jahili marar hankali ya zama shine jagoransa addini, kamar yadda ake samu a yanzu. Sai ka ga wata a ƙauye ko wani ba ƙauye ko wani ƙazami jahili fituk, ko sunansa da larabci bai iya rubutawa ba, kai wani ba arabu ba boko, amma ya zama sayyidi ko ya ta zama sayyida. Eh, ta ce ai kullum an duk juma'a annabi yana zuwa suna ganawa, kuma aka ga mutane suna ta bin sa, a ta zuwa ana kaiwa kuɗin baiko irin na 'yan coci, ana kaiwa sadaka, ana ta wahal da kai. To shine misalin irin wannan. Shi kanshi jahilin ne fituk, bai san komai ba, amma kuma ya zama yanzu shi ake bi. Har kaga wanda kake ganin kamar yana da hankali kuma amma ya zama shi yake bin sa. Allah madaukakin sarki ya kare mu. Wala aqalun rajihun, wanda bai da wani hankali wanda yake abin rinjayarwa wanda za a iya jingina da shi. Wa tarku ittiba'i ma anzalallah, kuma wai mutum ya bi waɗancan ya bar bin abin da Allah ya saukar. Wa ittiba'i rasulihi, da bin manzansa, allazi yamla'ul qulub ilman wa imanan wa hadiyin wa iqana, wanda bin Allah da manzansa a nan ne ake samun zuciyar mutane suke cika da ilimi da imani da shiriya da yaƙini. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, manzon sallama ya karantar, idan kana bibiyansa sai ka ga kai kanka sai ka gamsu cewa zuciyarka ta samu nasara da ci gaba. Da ka samu ilimi mai yawa na hangen nesa. Yadda Bahaushe yake cewa duk abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rini ba zai hango ba. To wallahi in yaron babu ilimi ne. Idan yaro ya kama ilimi, ilimin da Allah ya saukar, manzon Allah ya yi bayani, to wallahi shi kuma zai hango abin da babba in ya kai shekara 1000 ba zai hango shi ba. Me ya kai shi wannan matakin? Iliminsa. Ina fata an fahimta. Don haka to su babu wannan ilimi ɗin a tare da su. Sannan kuma bin wannan abin da Allah da manzansa suka zo da shi shine abin da yake cika zuciya da imani. Shi imani kuma dama ai Allah da manzansa suka bayyana menene ma za ka yi ka zama mai imani. Su suka fayyace mana menene imanin, menene abin da suke tabbatar da imanin. To ta ina ne mutum zai riƙa tafiya a bisa tunaninsa ko tunanin wani ya ce kuma zai samu imani? Wannan zai yiwu a gare shi? Abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba har abada. Don haka imani yana samuwa ne wa mutum, zuciyar bawa har ta cika da imani, idan ya zamo yana bin abin da Allah da manzansa suka karantar. Da shi ne kawai mutum zai samu imani. Amma duk wata hanya da mutum ya bi ba dai ya samu imani ba, sai dai ya samu ɓata akan ɓata. Sai ya waye gari yana ta wahala, yana ganin bautan Allah yake yi, alhali ɓarna yake yi. Domin shi Allah ta'ala ba a bautansa da jahilci, ana bautansa ne da me? Da ilimi. Kuma ba mutum ne dai shar'antawa kansa ibadan da zai yi ba, a'a, bal Allah ne yake shar'antawa. Shi yasa waɗannan mutanen da suka ware waɗannan nau'ikan dabbobi suka haramta wa kansu, Allah ya ce a'a, ba ni ba ruwana, ba na cikin wannan abu. Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Duk waɗannan ba Allah ba ne ya ce yi. Kamar yadda aka samu ne kiristoci da suka kirkiro ibada ta ruhubaniyanci. Allah ta'ala ya ce wa ruhubaniyatun ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtiga'a mardatillah, illa ibtiga'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Yace ruhubaniyanci da kiristoci suka kirkiro shine mutum ya ce yanzu shi ba zai yi aure ba, ba ruwan shi da kaza, ba ruwan shi da kaza, ya zama fada. Ita ma wancan mace ta zama haka, su zauna su keɓe wai suna ibada. Allah ya ce ruhubaniyanci ne wannan da suka kirkiro wa kansu, ba mu muka shar'anta musu ba. Kuma lokacin da suka kirkiro fa sun kirkiro ne dan me? Wai suna neman yardan Allah ne da haka. To su da suka tsara wa kansu ma Allah ya ce fa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha, ba su iya kiyaye ta mafi cancantan kiyaye ta ba. Kamar yadda 'yan maulidi suka kirkiro maulidi, su ma sun kirkiro ne saboda me? Allah ne ya shar'anta maulidi? Manzo Allah ne ya shar'anta? Khulafa'ur rashidun ne suka shar'anta?
Su 'yan ɗariƙa su suka ƙirƙiro maulidi, amma da suka ƙirƙiro, sun ƙirƙiro ne sun ce saboda me? Saboda neman yardan Allah, sun ce ƙaunar manzon Allah sallama ya sa suke yi. Amma su ma da suka ƙirƙiro fa, a irin ne na kiristocin ne fa, ma ra'awha haqqa ri'ayatiha, ba su iya kiyaye ta ba. Da farko da suka ƙirƙiro, ai zama ake yi a yi ta karanta tarihin manzon sallama, ana kuka, ana salati. Yanzu kuma fa cashewa ake a holi. Duk shekarar duniya maulidi ya zo, Allah kaɗai ya san adadin matan da suke yin ciki a na zina a wajen. Wallahi wata rana na taɓa zuwa gidan wata 'yar uwata a Jos, na same ta da ita da wata ƙawarta suna tattaunawa akan kes ɗin 'yar ƙawar ce, budurwa ce ga ta da ciki. An yi kusan shekara ana tafka rikicin daga kotu zuwa jama'atu. Da yake a jama'atu lokacin akwai wajen ulama'u council, ana zuwa ana tattaunawa, ana warware matsaloli in suka taso na rikita rikita. Kusan shekara guda ana ta bugawa, ba iya kes ɗin ya gagarwa karewa. Yarinya ne ga ciki, waye ciki? Ta lissafo mutum biyu. Ina aka haɗu? Ta ce sun haɗu da wannan a wajen maulidin shehi, gidan shehi wane, wannan shi kuma a gidan maulidin shehi wane, a nan suka yi badakalansu. To ana ta rikici akan yanzu cikin nawaye a cikin mutum biyu, ake ta gwabzawa. Ya za a yi a haɗa maza da mata su kwana a waje da daddare, ba wani mai doka da wani, balle irin na yanzu a sha ƙwaya, ga kiɗa, ga rairaye, ga bayyana tsiraici, sannan a ce wa an je bautan Allah. To duk nau'ikan bid'a yawanci haka suke, ana ƙirƙiro su ne, masu ƙirƙirowa suna ƙirƙirowa ne da sunan wai su yi ne don sunan da neman yardan Allah, amma sun saba wa abin tunda ba Allah ba ne ya shar'anta. Kuma duk wanda ya ƙirƙiro addinin da ba Allah ba ne ya shar'anta masa, wallahi ba zai iya kiyayewa ba, sai abin ya fi ƙarfinsa. Saboda shi Allah Maɗaukakin sarki, saboda shi gwani ne, duk ibadan da ya shar'anta ta a cikin takaitaccen bayanai zai fitar muku da yadda za ku yi ku bauta masa da wannan nau'in ibadan, sannan kuma yaya za ku yi in kuka samu matsala ku gyara. Amma waye zai ƙirƙiro iya tantancewa? Babu shi, babu, bai da wannan hikiman, bai da wannan fasahan, bai da wannan hangen nesa. Sai dai a yi tafka makamai wa abu, wannan ya asu ya su ɗin yan bid'an, wannan ya halatta, wannan ya haramta, wannan ya fasikanta masu yi, wannan ya kyautata su. Haka ake ta bugawa, suna ta karo da kansu. Fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq. Haka Allah ya ce, dama duk lokacin da kuka juya wa gaskiya baya, to Allah ba zai bar ku haka ba, sai kun kasance cikin saɓani, sai ku yi ta saɓani tsakaninku. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Don haka abin da Allah da manzansa suka saukar da shi, da wannan abun ne ilimi yake sa zuciya take cika da imani. Shi yasa me bid'an maulidi da bid'an salatul fati da bid'an kaza da bid'an kaza da bid'an cika ciki da bid'an kaza, da aka ga abun baya ƙara masa imani. Imanin ba zai ƙaru ba, domin ba aikin imanin aka yi ba. Shi al'imani yazidu bi ta'a, yana ƙaruwa da da'a ne. Aiki bai zama da'a wa Allah sai in Allah da manzanni suka shar'anta. Amma in kai ka shar'anta wa kanka, ba sunan aikin ka da'a ba, sunan aikin ka aikin banza, aikin baban giwa. Sannan wal hadiyu, bin abin da Allah da manzon suka saukar da shi ne zuciya take cika da shiriya, domin su suna shar'anta abu ne da hikima da kuma hanyar da ake bi a cimma abin. Shi yasa sai mutum ya samu shiriya. Sallah cikinta akwai mai shiriya, azumi cikinsa akwai mai shiriya, ambaton Allah cikinsa akwai mai shiriya. Duk ababen haka suke. Amma duk abin da mutum ya ɗauko wa kansa wanda ba waɗannan ba, to babu yadda za a yi samu shiriya, sai dai ƙara dulmiyewa a cikin jeji. Wa iqanan, sannan kuma cikinsu ne ake samun yaƙini. Tun a duniya wani abin sai Allah Maɗaukakin sarki ya fara nuna maka ishara don ka ƙara samun yaƙini akan yaƙinin da ya ɗora ka akai. Duk wata damuwa in ta dame ka, ka kai ta zuwa gawa, zuwa ga Allah. In ya ga dama tun a duniya sai nuna maka ishara, kamar yadda a bana aka samu bawan Allah da makaho ne dilim, a haka aka san shi makaho ko, Sai gashi ya je ya yi addu'a a haramin Makka, Allah ya buɗe masa idansa. Da yawa mutane za su ga yadda aka yi ta watsa bayanansa. Dr. Ibrahim Adam Disina hafizahullahu ta'ala ya yi ta yaɗa bayanansa, su Farfesa Mansur Isa Yalwa duk sun yi ta bayanai akan abin wannan abin da ya faru. Tabbas ne, zahiri ne, ba waiwai ba. So irin wannan abubuwan suna nan da yawa, dan Allah madaukakin sarki ya nuna wa mutane su samu yaƙini a matsayinka na bawan Allah, wanda dama kullum ilimin da ka mai da hankali kake so zuciyanka ta cika da shi ilimin addini ne, sanin Allah ne da manzansa da sanin addininsa. Abin da ka mai da hankali ya da a yi imani ya cika zuciyarka, abin da ka mai da hankali samun tabbatuwa akan hanya ta shari'a. To sai Allah ta'ala ya riƙa jefo maka abubuwa na yaƙini. Wani abin in ka zo ka faɗa, an kai kaɗai abin ya faru babu kowa, an ka faɗa mutane sai su gagara kamawa. Akwai mutumin da a nan a yankin Adamawa tafiya yake yi da motarsa a jeji, sai mai ya ƙare masa. Mai ya ƙare, ba gari kusa, ba gidan mai. A motarsa yana da sallayarsa da ruwa. Kawai sai ya tsaya ya faka, ya ɗauko sallayarsa, ya ɗauko abun alwala, ya yi alwala kawai na fila raka'a biyu, ya roƙi Allah. Yana kammalawa yana tashi, yana zuwa ya shiga mota yana yi kenan motar ta tashi. Har sai da ya tafi cikin gari, ya je gidan mai, ya faka motarsa kuma aka zuba masa mai. Waɗannan irin abubuwan suna nan da yawa da suka riƙa faruwa da mutane. Da haka yi ƙoƙari ka fahimci waye Allah, ka yi ayyuka irin na imani, ka nemi shiriyar Allah, kuma ka yi ƙoƙarin neman tabbatuwa a kai. To Allah Maɗaukakin sarki zai ta nuna maka abubuwan al'ajabi. Ba nan makaranta hadisin mutumin da yake da gona ba, in ya yi noma abin da ya samu a lambun sai ya raba kashi uku, kashi ɗaya ya ci, kashi ɗaya ya yi jari da shi, kashi ɗaya ya sadaukar. Sai gashi wani yana tafiya a jeji a tsakiyar sahara, ba alaman ɗan adam ko wata halitta, ba komai. Kawai sai ya ji ana kiran girgije, ana cewa je ka shayar da gonan wani. Bai ga mai kiran ba, ba wata halitta a eriyan wajen, shi kaɗai yake tafiya. Kawai ya ji magana a sama ana cewa kai girgijen ruwa, tafi je ka shayar da gonan wani. Kawai ya ga girgijen nan ya nufi wani nahiya, ya je kawai yana zuwa daidai wajen ya zuka zubar da ruwa. Shi ko ya riƙa bin girgijen nan har sai inda ya je inda ya ga inda ruwan nan yake sauka. Kawai sai ga ruwan in ya sauka yana bin wata hanya yana gangarawa, bai tsayawa ko ina sai wata gona. Yana tafiya kawai sai je samu wani a lambunsa, kawai yana ta gyara wa ruwa hanya, yana shiga ya bi wannan komin, ya bi wannan komin. Ya tambaye shi ya ce masa kai bawan Allah, ya ce waye su da Allah, meye sunanka? Sai ya faɗi sunan, sai ji sunan da ya ji an kira a girgijen nan sunan mutumin kenan. Ya ce kai ko bawan Allah me kake yi ne? Ya ce me ya faru? Ya ce ina tafiya ni kaɗai a falalin jeji, ba kowa ba wata halitta, kawai na ji ana kiran sunan, ana magana a cikin girgije, ana cewa kai girgije je ka shayar da gonan wani, kuma da na tambaya sai na ji sunanka ne. Ya ce ban labarinka. Sai ya ce ni ban san na wani abu ba, amma dai na san wannan gonar tawa duk abin da na noma na samu uku uku nake raba shi, kashi ɗaya in ciyar da iyalaina, kashi ɗaya hidiman fi sabilillahi, kashi ɗaya shine jarin da nake mayarwa gona. Duk waɗannan Allah ta'ala yana nuna mana don mu tabbatar da cewa fa abin da yake faɗa menene da gaske ne. To ba a samun wannan sai a ilimin me, sai abin da Allah ya saukar da shi da manzansa. Amma duk abin da wani zai maka na dabarbaru da addinan ƙarya da bid'o'i da addinin kafirci na banza, duk abin da za a faɗo ƙarya ne, kuma ana kwance tashi sai Allah ya nuna ƙaryansu. Haka abin yake ta tafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ganar da mu. Na'am, malam sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, alaikum anfusakum, ku iya da kanku, Kowa ya iya ƙoƙarinsa ya ga ya iyawa wa kansa. Ina fata an fahimta. Haka Allah ta'ala ya kiraye mu duka, ya ce amma ku sani, la yadurrukum man dalla idza hatadaytum. Duk wani wanda ya ɓata, duk wani ɓatacce, duk yadda ya kai da nisa a cikin ɓata, la yadurrukum, wallahi bai isa iya cutar da ku ba, amma da sharaɗi ku ɗin kanku, idza hatadaytum, matuƙar kun nemi shiriya. In ku ya zama hanyar shiriya ta Allah kuka kama da gaske, ba son zuciya ba, ba hanyar ɓata ba, ba shiriyan da ta ansa sunan shiriya na baki ba, a'a, shiriya ta gaskiya, hanyar da kuka kama kenan. Allah ya ce to lallai ku sani fa, wanda ya ɓata bai isa ya cutar da ku ba. Kuma ku sani da ku da shi duka, ilallahi marji'ukum jami'a, zuwa ga Allah ne makomanku take duka. Da haka kar ma ka ji tsoron sa kenan. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, Allah kuma zai ba ku labari da abin da kuke aikatawa. Shi da ya bata yake ta neman ya cutar da ku, da ku da kuke kan shiriya kuke kuma ƙara neman tabbatuwa akan shiriyan, duka za ku koma ga Allah, kuma Allah zai ba ku labari akan ayyukanku. Malam ya ce Allah ta'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, alaikum anfusakum, ai ijtahidu fi islahiha, ku yi iya ƙoƙarin ku wajen kyautata zukatarku, wa kamaliha, da samun kamalanta, wa ilzamiha suluki siratal mustaqim, ku yi iya ƙoƙarin ku wajen lizimtawa zukatanku bin hanya miƙaƙƙiya. Fa innakum idza salahatum, domin lallai ku idan har kuka samu nasaran samun salaha, kuka gyara ta, la yadurukum man dalla an siratal mustaqim, duk wanda ya bata ya bar miƙaƙƙiyar hanya ba zai iya cutar da ku ba. Walam yahdi ila ad-dinil qawim, duk wanda ya ƙi shiriwa zuwa ga addini miƙaƙƙe to ba zai iya cutar da ku ba. Wa inna ma yadurru nafsahu, iyaka kawai sai dai ya cutar da kansa. Duk abin da zai ta yi zai ta wahala ne, wahalan tana komawa kansa. Malam ya ce wala yadullu hadha ala anna al-amra bil ma'ruf wan nahyi anil munkar la yadurru al-abda tarkuhuma wa ihmaluhuma. Amma wannan ayan fa ba wai tana nuni ne akan umarni da abu mai kyau da hani da mummunan aiki, idan mutum ya ƙi yin su ko ya yi wasa da su ba zai cutu ba. Ba wai dan an ce alaikum anfusakum, kowa ya iya ƙoƙari ya yi ta kansa, ba ana nufin ka yi ta kanka kuma shikenan in ka ga wani yana barna ko a cikin halaka ba za ka yi masa wa'azi ba. Saboda akwai malaman da suka tafi akan wannan fahimta na kuskure, amma tun lokacin sahabbai sai na Abubakar ne Siddiq ya yi ƙarin bayani akan wannan matsala, ba haka take ba, kamar yadda Imam Ibn Kasir ya kawo bayanin. Ina fata an fahimta. Alaikum anfusakum, an saukar da wannan aya ne ana yin bayani wa sahabbai da ma wanda za su biyo baya cewa idan har Allah ya maɗaukakin sarki ya maka baiwan shiriya, to ka sani ɓatan mai ɓata ba zai iya cutar da kai ba. Ba cewa aka yi dan wane yana kan ɓata kar ka masa nasiha ka masa da'awa ba, ka yi masa nasiha ka yi masa da'awa, amma dai kuma wannan nasiha da da'awan da kake masa bai isa kuma ya iya cutar da kai da wani abu ba. In ya ƙi shiryuwa to Allah ba zai kama ka da laifin ɓarnan da yake yi ba. Ina fata an fahimta. Amma ka ja baki ka yi shiru ka ce to yanzu rayuwar ta kai ta kai ne, ai Allah ma ya ce alaikum anfusakum, da haka ni yanzu ta kaina nake yi, kowa ya je abin da ya ga dama. To abin da ya faru da mutanen ashabu sabti shine irin misalin abin da mutum yake faɗa kenan a yau. Ai kaga su ma abin da ya faru kenan, da Allah madaukakin sarki ya hana su kamun kifi ranar Asabar, wasu suka wa'aztu suka bari, da suka bari kuma suka ci gaba da yin wa'azi wa masu yi, sai aka samu wani ɓangaren su ma sai suka daina, ba sa zuwa kamun kifi a ranar Asabar ɗin. Wasu ɓangaren kuma suka ci gaba da dabarbarinsu. Waɗanda suka tuba sai kuma suka zo suna yi wa waɗanda suke musu wa'azi tun a farko ɗin nan cewa lima ta'izuna qauman, dan me kuke wa'azi wa mutanen da Allah ya nufin ya halakar da su ko ya azabtar da su? Kenan su ƙyale su kawai. Waɗannan suka ce a'a, ma'azrati, muna yin haka ne saboda me? Mu yanke hanzari a wajen Allah, mun isar musu, in sun bi fa ni'ima, in ba su bi ba mu mun fita a wajen Allah, amma ba za mu yi shiru muna gani ana barna ba. To yayin da Allah ta'ala ta ya saukar da azaba fa, Allah ta'ala ya ce an jaina alladhina yanhauna 'anis su'i, wanda kawai Allah ya tsayartar su ne wanda suke hani da mummunan aikin, wanda suke ta wa'azi sai an bar wannan kamun kifi ran Asabar din, su kadai ne Allah ya tsiratar da su. Amma da wanda suka tuba suka daina, Suka ce amma kar a yi ma wancan sauran wa'azi. Da wanda su dama ba su barin ba, duka haka Allah ya mai da su buroyi. Bayan kwana 3 Allah ya halakar da ya shafe su. To wannan haka abin yake ila qiyamis sa'a. Idan har kai ka samu shiriya, kai imani, to wanda ya bata ba zai iya cutar da kai ba. Kenan batarsa ba zai sa maka laifi ba. Amma kuma fa ka sani, umarni da kyakkyawa da hani da mummuna wannan abu ne wanda ya zama wajibi. Fa innahu la yatimmu hudahu illa bil ityani bima yajibu alaihi min al-amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Mala ya ce domin shiriyan shiryayye ba ta taɓa zama cikakkiyar shiriya, dole sai ya zamo ya zo da wannan aiki da aka wajabta masa. Kenan umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ba wai wane da wane ba ne za su yi, ba kuma mutum zai yi a matsayin ya kamata ba ne, a'a, bal wajibi ne. Duk wani wanda yake amsa sunan musulmi dolensa ne sai ya yi umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. In bai yi ba kuma to ya saba wa Allah. Kowaye shi, ba wani musulmi ɗaya da Allah ya ɗauke masa wannan nauyi na umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Shi yasa a nan ɗin malin ya faɗi wannan kalma, ya ce wala yadullu hadha ala anna al-amra bil ma'ruf. Ya ce wannan fa bai nuni akan cewa lallai umarni da kyakkyawa wan nahya anil munkar da hani da mummuna la yadurru al-abda tarkuhuma, wai bawa in ya ƙi yin su wannan bai nuna ba zai cutu ba, wa ihmaluhuma, ko kuma ya dai yin amma yana sakaci da su. Fa innahu la yatimmu hudahu. Mala ya ce ka fa sani shiriyan shiryayye fa ba zai taba cika ba illa bil ityani bima yajibu alaihi, dole sai ya zo da abin da ya wajaba a kansa. Kamar me? Mala ya ce min al-amri bil ma'rufi wa nahyi anil munkar, na umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Da haka yanzu duk yadda muke nan, duk wanda baya umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, to ya sani daga cikin abin da Allah ya wajabta masa bai sauke ba, akwai abin da bai sauke ba. Da haka dole na ne na yi, dolen ka ne ka yi, dolen sa ne yayi, dolen ta ne ta yi, dolen su ne su yi. Matuƙar ka ce kai musulmi ne, to umarni da kyakkyawa da hani da mummuna ya zama maka dole, ba wani option akai. Kar ka ce kana jiran sai malam wane, sai shek wane, sai farfeso wane. Ina, ai tun da dai kai musulmi ne, to al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar al'amari ne wanda ya zama maka wajibi. Amma kowa zai yi ne a gwargwadon matakin shi, ala mustawa, kowa da irin matakinsa. Yanzu mu a matakin da Allah ya jarabce mu da shi, mu dole ne mu fito mu bayyana a lasifika wa mutane, saboda amana da nauyin da kuka ɗora mana. Dole mu ne duk hatsarin da yake ciki dole haka za mu taro shi, dole za mu fito mu faɗa wani abin, mu faɗa gwamnati bai mata daɗi ba. Kana zaune a ce ana neman ka a ofishin hukuma, jami'an tsaro suna neman ka, kaza kaza kaza. An gayyace ni ya fi so nawa irin a wurare. Kana zaure masu gari suna neman ka, ka yi yan iskan gari su zage ka, su turo maka text, su kira ka, su ɓoye namba, wani su rubuta wasiƙa su zo su ajiye maka, ka yi masu kuɗin gari su tsane ka. Haka za ka yi ta yi. Mu mustawan da Allah ta'ala ya jarabce mu da shi shine wannan. Akwai wanda mustawan shi bai kai wannan ba, ba a ɗora masa wani amana na jagoranci na addini na mutane ba, yana nan dai amma a matsayinsa na mutum musulmi mai rayuwa. To kaga dole zai yi a gidansu. In ya ga mahaifinsa ne yake kuskure dole ya masa, mahaifiyarsa ne dole ya mata, in ya yi aure yana da mata dole zai mata, ya haifi 'ya'ya dole zai musu, ya fahimta daga makwabcinsa zai yi masa, abokin kasuwancinsa zai yi masa, makwabcinsa a gona zai yi masa, abokin shi a gari zai yi masa. Kowa akwai wanda matakin da a iya nan ne zai iya yi. Kamar yadda kaga ita kuma hukuma, ita umarni da kyakkyawa da hani da mummunan za ta haɗa har da me, har da ƙarfi. In aka ce ka yi kaza ka bar kaza, mutum ya ƙi, su kama shi da ƙarfi su sa shi ya yi. In su ga dama bayan ya yi su ƙara masa da bulala a matsayin ta'aziri don gobe kar ya sake taurin kai. Kuma ba inda ya sai kai ƙara, in da ka kai ƙaran dama wajen su da ka kai. To kowa zai yi ne a bisa mustawansa. Kuma mutum in wanda za ka yi masa dole za ka duba yanayinsa, kowa da irin yadda ake tunkaransa da nasiha. Yadda za ka yi wa abokinka ba haka za ka yi wa mahaifiyarka ko mahaifinka ba.
Haka nan kuma ya bambanta da yadda za ka yi wa ɗan da ka haifa. Haka nan ya bambanta da wanda za ka yi wa malaminka. Haka nan ya bambanta da wanda za ka yi wa shugabanka ko sarki ko wane ko wane. Kowa za ka yi masa ne a gwargwadon yanayinsa. Ina fata an fahimta. Shine ma'anan udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Sai ka sa hikima. Hikiman shine ilimi. Kyakkyawan wa'azi shine kowa ka yi masa a matsayin a mustawansa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Malam ya ce na'am idza kana ajizan an inkaril munkar. Malam ya ce lallai idan mutum ya zamo ga wani munkari ana yi, amma shi ba zai iya inkarin wannan munkarin ba saboda abin ya fi ƙarfin shi, akwai hatsari mai girma a kansa, matakin shi bai kai wannan ba, ba zai iya inkarin biyadihi wa lisanihi, bai isa ya hana abin da hannunsa ba, kenan ba zai iya amfani da ƙarfi ba, kamar yadda bai isa ma ya yi magana a kai ba. Ai akwai mummunan abin da ana yi amma baka isa kai magana ba, baka kai wannan matakin ba. In kai magana to maimakon a samu maslaha kuma sai a samu mai mafsada, maimakon a samu nasaran abin sai abin ya zo ya zama matsala. Duk wannan ire-iren mu ba lalle mu riƙa hango shi ba, amma duk mutumin da Allah ya kai shi wani mataki a rayuwa na jagorancin al'umma, to a nan ne zai riƙa fahimtar waɗansu nau'ikan karatu. Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa Prof. Dr. Abubakar Zubairu Madaki, Allah ya kare shi ya ƙara masa lafiya. Ya faɗi wata magana bayan an ba shi shugabanci na ƙungiyar Izala a matakin jiha. Shi da kanshi sai da ya zo da yake wani magana yake faɗin cewa akwai maganganun da da yake sakin baki a kansu akan shugabanni. Ya ce amma bai fahimci abin ba sai yanzu da shi ma Allah ya jarabce shi da shugabancin, sai ya gano ashe lallai akwai abubuwan da kana gani sun fi ƙarfinka. Lokacin da aka ba masu sarki yaƙi wannan namu, aka ba su sarautansu da shi da suka tuka da ya rasu wancan, da aka tafi godiya fada mai martaba Sarkin Bauchi, abin da shi mai martaba yake faɗa kenan. Ya ce musu, kun zo Allah ya jarabce ku, kun zo kun hau kan wata kujera wanda take kaman garwashin wuta ne. Ya dubi shi sarki yaƙi ya ce masa, musamman kai, kujeran da ka hau kai wanda ya barta Allah ya ɗauke shi kafin kai, Allah kaɗai ya san irin wahalan da ya sha ya jure ya daure na wutan da aka riƙa haɗa masa akai. Ka duba sarki yaƙi duk shekarun da ya kafin ya rasu, amma bai rabu da fitintunu ba. Ya ce to ina tausaya muku. Ya ce akwai abin da zai faru kana gani illa ce, matsala ce. Ya ce amma wala ba kai saka faɗa ba, domin faɗan fitinan da yake cikinsa gara kai shiru, shirin shi ne sauƙinta, faɗan kuma to abin zai fi yadda yake girma. Ya ce kuma kai da ka ta cin azaban kuma baka yi saka kuka ba. To haka al'amarin shugabanci yake. Da haka mataki na al'amarin da ya shafi umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, dole kowa zai yi ne a gwargwadon matakinsa. Idan mutum ya zama bai isa ya hana da hannu ba, bai isa ya furta da bakinsa ba, shikenan an karahu bi qalbihi, sai ya kyamaci abin a zuciyarsa, ya zamo baya son abin, amma dai shi bai isa ya hana ba, amma baya so, kuma ba zai yi tarayya a ciki ba. Ina fata an fahimta. To wannan wajibi ne akan kowa, dole sai ya shiga wani gida daga cikin waɗannan matakai guda uku. Kuma ba kai da ka zaɓar wa kanka wanne za ka shiga ba, a'a za ka duba maslaha ne na addini bisa dalilai tsakaninka da Allah, wannan abin baka isa ka hana da hannu ba ne, sai ka hannu. Kaga akwai wanda munkari zai faru zai iya hanawa da hannunsa sai ya ƙi hanawa. Mutumin da zai haifi ɗakin ɗan yayi ta tsiya, sannan wai ba zai iya kama shi ya hukunta shi ba, ai kaga yayi da gangan. Maganan ya ce na yi ta masa magana, na yi nasiha, na yi nasiha, na yi faɗa bai bari ba, wannan ma rashin kunya ne. Ka masa shegen duka in ya so ya bar gidan. Wani kuma abu ne zai faru, yana da zaman da zai yi magana, mai yiwa tsakaninsa da abokinsa ne, zai iya masa nasiha ya nusantar da shi, amma zai ce to ya na iya da shi, ni ba ni da shi duk matakin mu ɗaya, Ba iya kama shi don yin masa duka ba, kuma mun nace ya bari ba sai ba lalle ya ji magana na ba. Da haka ni oho, ni dai ina zaune da shi amma ba na sa abin da yake. To kaga wannan shi ma ƙarya ne, ƙarya ne. Abokinka dai a ce wai baka isa ka faɗa masa gaskiya ba, ba za ka iya masa nasiha ba, to wannan abokan Allah wadaranta, tsinanniyar abokantaka kenan, marar albarka, wanda za a yi tsine ne a ranar lahira. To amma aka ce wannan shugaba ne da yake sama da kai, to wannan kai kuma baka da wani matsayi a gari, to kaga sai dai in kaga wani da aka iya samun sai isar masa. To amma ka san kai baka isa yanzu ka je ka shiga fada, yanzu kawai ka kama hanya ka ce ka tafi, ka je ka ce kana so a baka dama da ka je ga Sarkin Bauchi ka zo masa nasi wa'azi, ka isa? Ko ka ce bari ka je a baka dama ka je ka ga wani sanata ka masa wa'azi, ko wani gwamna, ko wani commissioner of police, ka isa kai wannan? Ba zai yi ba. To amma akwai malaman da ko shugabanni na addinin da su matakin su ya kai ko shugaban ƙasa ne za je har gabansa kuma su masa wa'azi, kuma yana ganin su haka bai isa ko bata masa daɗi ba yadda ya iya da su, saboda ya san shi ma in ya taɓa su to gare ya haƙuri da raɗaɗin bai ji daɗin wa'azin su ba akan ya ce zai hukunta su, domin ya ce zai hukunta su fitinan da za ta biyo baya kuma shi ma ya gudu ya bar ƙasan. To kowanne mataki-mataki ne, amma kai da kanka ka san matakin da za ka iya, da haka kada ga matakinka ka sauko ka koma ƙasa. In kai haka to kai ma baka sauke wajibin da yake kanka ba. Haka nan wani matarsa ne, wai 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 ya rasa yadda zai yi da ita, ita ta auro ka, ka auro ta. In ba ta ji tsoron Allah ba ta zama mushrika, tana ta bin bokaye, tana tara maka mata, ana maɗigo a gidanka, ta zama kawaliya, ba za ka banki shegiya ba har ma sai ka nemi shawarin wani. Ai wannan ban sakin ma tare da watsar da kaya mun tsiya ce ka bata ta maka idda a gida. Ai su ne wanda ba zuwa ba abin su idda. Dama Allah ya ce kar ku fitar da su illa ya ci ne fahishi mu bayyana. To dama kawalanci take, karafin nan ka take ta za ta zauna ne ba za ta yi kawalancin ba. Tsiyan da ta ci gaba da yi, ta yi ta haɗa maka daba dillaliyan boka, he ka sake ta tare da kayanta a tattara can. To kowa ya ji tsoron Allah ya duba. Umarni da kyakkyawa da hani da mummuna wajibi ne akan duk wani musulmi, amma kowa zai yi ne a gwargwadon mustawansa. Mu a iya mustawanmu muna iya yin iya abin da muke ganin za mu iya, kuma fatanmu shine Allah ya karɓa mana. Shi yasa dole mu da koyi ne mu ta haƙuri da juna. Yau wata ranar an abin ya taso da a hango munkarin ta fuskan wanda ake ganin masu dukiya ne, haka za mu rufe ido mu ciccike su mu yi gaba. In ya so mutum ya gan mu mu masallama ma ya ƙi ansawa, wata rana sun zai ansa. Wata rana ya shafi shugabanni, haka za mu rufe ido mu yi. Wata rana ya shafi jami'an tsaro, haka za mu rufe ido mu yi. Wata rana ya shafi talakawan, haka za mu rufe ido mu yi. Wata rana ya shafi matasa, wata rana ya shafi mata, wata rana haka abin yake. Ba yadda za ka yi in dai kana so ka sauke amanan wannan kujeran ka kuɓuta a gaban Allah, to dole sai ka yi haka, ba wanda ba za ka taɓa shi ba. Kai kanka ma sai ka caccaki kanka, dolen ka ne. Amma in da ka ci amanarta to sai ka kalli wani ɓangaren ka shafe shi, wani ɓangaren sai ka kwara masa ruwan zafi, ka zama azzalimi, ka gamsar da mutane wasu. A hakan ma baka yi gamsar da mutane duka ba, saboda irba'un nas ghayatul la tudrak. Samun yardar da mutane wani abu ne da ba a samu. Har yanzu a duba a taɓa samun a tarihin duniya wanda ya gamsar da mutane ba. Lokacin da ka burge wani, lokacin kake ɓata ma wani rai. Amma dai idan ka yi yadda Allah ya ce a yi, ka kamanta, to da ka samu kuɓuta a wajen Allah jalla wa ala. Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da mu. Da haka mu yi ƙoƙari mu sauke wannan wajibi da Allah ta'ala ya ɗora mana na al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Bala ya ce fa innahu la yadurruhu dalalu ghairihi. Idan mutum har yayi umarni da kyakkyawa yayi hani da mummuna, to batan da waninsa yayi wannan ba zai cutar da shi ba. Dan ka yi mutum nasiha, ka masa wa'azi, ka yi wa'azi ya ƙi ji, ya ci gaba da yin askin iskanci, ya aske rabin kayi ya bar gabar gefe, wannan iskancin nashi ba zai cutar da kai ba. Shi zai je ya ɗanɗana kuɗansa a wutan jahannama. Mutum yana luwaɗi, kayi wa'azi, kayi wa'azi bai bari ba, luwaɗinsa ba zai cutar da kai ba. In an tafi lahira zai gane kuskurensa. Yar maɗigo haka, mazinata haka, mai cin riba haka, duk wani maɓarnaci da yake ɓarnansa, cin hanci da rashawa, Da duk wani iskanci da rashin mutunci, kai dai kai ta wa'azi, ka sauke nauyinka na umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Wanda ya gyara, gyarawan ya amfane shi. Wanda bai gyara ba, ba abin da zai taɓa maka imaninka. Imaninka na nan garariya garau. Yadda waɗancan masu su ranar Asabar da suka ƙi bari, saɓansu bai cutar da waɗanda suke wa'azi ba, to haka kai ma a yau riƙonka da gaskiya da wa'azin da kake da nasihan da kake yi, iskancin masu iskanci ba zai taɓa maka komai a imaninka ba. Duk ɓarnansu, duk ɓarnansu da ƙin jin wa'azinka da maka izgili, wala ba abin da zai rage maka a matsayinka a wajen Allah. Amma su in sun je gaban Allah, a can ne za su gane kuskurensu. Allah ya ba mu ikon gyarawa baki ɗaya. Ilallahi marji'ukum jami'a, Allah ya ce dukkaninku gaba ɗaya zuwa ga Allah ne makomarku take. Ay ma'alukum yawmal qiyama, can ne inda za a maida ku ranar alqiyama. Wa jitima'ikum bayna yaday Allah ta'ala, a nan ne wajen haɗuwanku gaba ga Allah jalla wa ala. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, Allah kuma zai baku labarin abin da kusance kuna aikatawa a gidan duniya, min khairin wa sharrin, na alkhairi da na sharri. Fahimtan wannan da gaskata shi da yaƙini a kansa shine abin da zai taimaka maka a rayuwa ka tsayu akan addini kuma ka yi babu tsoron zargin mai zargi. Amma duk wanda yake mantawa da cewan fa da shi da wancan da wane da wane da wane da wane, yake mantawa da cewa akwai ran da za su haɗu duka a gaban Allah, kowa Allah zai ba shi labarin aikinsa, to da ka tarar da shi yana da shi ne ake iya haɗa baki a yi compromise akan wasu abubuwa na addini. Shi ne yake ganin abu kaza bai kamata a taɓa shi ba, shi ne yake ganin a yi dabara waje kaza, a yi kaza, a yi kaza. Amma duk mutumin da ya san duk abin da yake yi akwai ran da za a tara su da shi da sauran bayi a gaban Allah, babu dalilin da zai je yana neman yardan wani mutum cikin saɓon Allah. Babu dalili, domin ya san akwai ran da wannan abin ba zai masa amfani ba. Iyakacin tsakaninka da ɗan adam amfaninka da shi a duniya ne, kuma lokacin da kake da wani abin da yake ganin ta haɗa ku, wannan abin yana rabuwa a duniyan ma kowa ta kan shi yake yi. To balle kuma mutuwa ta raba, tana rabawa sai ne shikenan, kowa sai abin da ya aikata. Da haka mu mai da hankalinmu wajen neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, a nan ne ake samun sa'ada ta duniya da lahira. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya tabbatar da mu akan daidai da aikata daidai.
Akwai meeting na masu kwamitin sauraron karatu ranar Lahadi.
Na'am. Da haka ‘yan uwa, mu yi ta roƙon Allah shiriya, kuma mu gaskata abin da muke roƙo da aiki. Shi Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mana cewa wanda ya nemi shiriya shine Allah yake shiryar da shi. Sai ka nemi shiriyan sai Allah ya shiryar da kai. Alaman kana son shiryar Allah kuma shine ka riƙa bibiyan hanyoyin samun shiriya. Ƙoƙarinka na neman bibiyan hanyoyin samun shiriya, to sai Allah ya shiryar da kai. Domin shiriyan kyauta ce ta Allah, amma yana ba da ita ne ga wanda yake so. In kana son shiriyan ne sai Allah ya baka, in baka so kuma sai Allah ya baka cikin abin da kake so. Da haka mu iya ƙoƙarin wajen bibiyan hanyoyi na neman shiriya. Allah ta'ala kuma muke roƙo ya shiryar da mu. Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da sauran ƴan uwa musulmi da suka rasu. Mu da muke raye, Allah ta'ala ya samu cika da imani. Wannan jarabawa da ta shigo cikin al'umma yanzu na mutuwan fuju'a, irin wannan mutuwa yanzu ta yawaita, ba nan ba can, ko ina haka ake fama. Da ka ji yanzu yanzu an rabu da mutum, yanzu yanzu babu shi, aikin kenan. Kullum kawai gari in ka ji ana cewa an yi mutuwa, to a cikin 10 da ka samu bakwai ana baka labarin bai wuce awa 1 ko awa 2 ko minti kaza ba, lafiyar su kalau aka san su. Irin mutuwan da ake ta yi kenan. Wala Allah Maɗaukakin sarki ya mana wa'azi ne saboda mun shagalta da san duniya. Mutum ko mafarki yake a bacci, to mafarkin akan neman duniya ne. Duk yadda kaga mutum yana sallah, tunanin duniya, yana bacci tunanin duniya, duk inda ya tsinci kansa kawai ya za a yi ya samu kaza, ya za a yi ya mallaki kaza, ya za a yi ya mallaki kaza. Bal yanzu a gidaje da yawa an koma yara marasa tarbiyyan gidan su ne iyaye suke jin maganar su. Ko a cikin garin nan haka rayuwar da ake yanzu kenan. Iyaye da yawa complaint ɗin da ake da su kenan. Yaron da ya zama ya nutsi yana so ya yi karatu, yake son shiriyan kansa da iyayensa, sai ka samu iyayen sun tsane shi saboda ga wani can ya ƙi karatu, ya zama ɗan mining, yana kawo musu kuɗi, da haka shi suke yabo suna zagin wannan. Haka iyaye suke bibiya duk inda za su bi, suna ganin in suka roƙa da aka sama ma ɗansu aiki a wani t-shirt za su zo.
Ba ruwansu da karatun addinin shi, ba ruwansu da karatun boko, ba ruwansu da komai, su dai kuɗi kawai. Wani yaro fa kankani fa da bai shige shekara 12 ba, na samu a wani gida, wai ana faɗan alherin da ya yi, bai shige shekara 12 ba, wai ya yi ɗinke-ɗinke wa kansa kaya, ya saya ya fi na 40,000, ya yi wa ƙannansa dukkansu ɗinkuna, shi ya musu kayan sallah, ya raba wa matan gidansu kaza kaza, ya yi kaza, baya boko baya arabi. Da haka yanzu sauran yaran su ma ana neman ya za a yi a nema musu inda za su makale a harkar mai. Na ce musu, yanzu kuna ganin wannan abin gata kuke masa? Me abin jin daɗi da farin ciki a ciki? Har ana faɗa wai ya zo gidan da abokin shi, abokin ma ya bi matan gidan da naira 5,000 5,000. Yara fa ƙanana. Haka in kai tafiya za ka gansu a Jos ne, a Bauchi ne, a wurare na kashe kuɗi, yara 'yan ƙanana da ba su wuce primary school ba, shekarun primary school ba, haka da ka gansu da manyan waya da kuɗi, sun tafi kawai holewa, suna kashe kuɗaɗe. Kuma su iyaye yanzu suke so a gidaje. Shi ɗan da ya mai da hankali akan karatu yake tare da su yau da gobe, ba a san shi. Wannan kuma ba ma da doka a gida. Shi yanzu tun da yana samun kuɗi bai da doka a gida, lokacin da ya ga dama ya fita, lokacin da ya ga dama ya dawo. In da ya tafiya ma ba ya sanar ba, sai dai in yaran da ya ga dama ya dawo shikenan. In uban yana ko uwar tana neman na kashewa, shine a kira shi, yaro na kaza kaza kaza, ya ne ai kaza ne dama, to ai bana nan na ya tafiya kwana kaza kenan, ba su ma fa sani ba, ba ruwan shi, ko su ma ba ruwan su. To shikenan, dan yi wa abokina wani magana zai kawo kuɗin. Yanzu abin da ake, to su ma iyayen ma hakan suka zama matan. Haka da ga mata a jeji, mata tana zabga tafiya a ƙafa, an sauke ta a mashin, tana ta tafiya a jeji, wata je sayan ma'adini, mijin yana can ba ruwan shi. Ta gama kuma ta taho, ta je ta kai ta je gyara Jos. Sai ka gama ta ƙarfe 11 dare ya mata tana Jos ko tana Magama, tana neman motan dawowa gida. Mijinta yana nan yana ta ya hangara baki yana bacci. Allah ya baka amana, kai ka rungumo amanan da kanka, amma ka sake ta. Da haka duk mu ji tsoron Allah mu gyara. Wannan fitina ne, wallahi mummunan fitina ce. Idan har kana ganin ka yarda matanka ta yi sana'an, to kai ma ka bar taka sana'an, sai ka zo duka ku zama ku koma mining din. In goyin da a hau, ku hau goyin din, kana tsakiya tana baya. Eh, ba shi kenan ba? In kun kai ku sai mota, kai ne mota ko mashin, kai ne direban. Ku tafi sayawa tare, ku dawo tare, ku je gyara tare. Ba shi kenan ba? Ya fi maka hankali kwance. Amma ka ɗauki amana ka tozartar da amana, akwai hatsari, akwai hatsari, mummunan hatsari. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya shayar da mu ruwa mai albarka. Allah ta'ala ya shayar da mu ruwa mai albarka. Ya Allah, muna roƙonka da rahamarka ka shayar da mu da mu da raunanan cikin mu. Allah ka shayar da mu, ka shayar da dabbobin mu. Allah ka shayar da mu, ka shayar da tsirran mu da shuke-shuken mu. Allah madaukakin sarki ka shayar da mu shayarwa wanda yake na rahama da jinƙai. Allah kada ka yi mana shayarwa na azaba. Allahumma asqina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma asqina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. Allahumma asqina al-ghaytha wa la taj'alna min al-qanitin. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.